وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 28 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 105, 105 a cikin wannan littafi, wanda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake tsaka da bayanin wasu abubuwa da suke faruwa daga shaidanu, daga shaidanin aljanu, da irin alaƙar da take tsakanin wasu da ko alaƙar da take tsakanin mutane da aljanu. Akwai alaƙa mai kyau, akwai kuma alaƙa mara kyau. Alaƙa mai kyau ita ce kamar alaƙar da Annabi Sulaiman alayhi salam ya yi da aljanu, wanda horewa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala gare shi. Ubangiji ya hore masa su, ya zanto suna aiki tukuru a gabansa, suna yi masa abin da duk ya sa su, suna zartar da umarninsa, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi wannan ikon. Alaƙar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma yake da ita da aljanu, alaƙa ce ta yi musu da'awa, ta kiransu zuwa ga Allah da bautar Allah shi kaɗai, da gaya musu umarnin Allah da kuma hana su abin da Allah ya hana su. Don haka alaƙa ce ta da'awa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa yin wata alaƙa da aljanu ta su amfane shi ba, su amfanar da shi, sai dai shi ne ya amfanar da su, shi ya amfanar da su da da'awarsa. Shi yasa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ce mana alaƙar da take tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aljanu ta fi alaƙar da take tsakanin Annabi Sulaiman da su, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya amfanar da su, ba su suka amfane shi ba, amma shi Annabi Sulaiman ya amfana da su. To saboda haka akwai kuma alaƙa mara kyau, ita ce alaƙar da shaiɗanun mutane suke da shaiɗanun aljanu, alaƙa ta cuɗani in cuɗe ka, ta alaƙar ba ni gishiri in baka manda, su yi musu abin da za su ji daɗi, su ma su yi musu abin da za su ji daɗi, kowa ya je da ɗan uwansa daɗi. Istamta'a ba'duna bi ba'd, mun jiyar da junanmu daɗi. To kuma jiyar da junansu daɗi ɗin shine ta hanyar saɓawa Allah. Suna jiyar da junansu daɗi ta hanyar saɓawa Allah. Su masu mu'amala da aljanu sukan yi musu abin da suke buƙata daga gare su na saɓan Allah, a hana su yin wani abu na bautar Allah ko a sa su yin wani abu na saɓan Allah, a raba su da Allah. Sannan su kuma sai su yi musu taimakon da suke so su yi musu. To wannan ita ce shine bayanin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi ta mana a baya. To shine ya ci gaba da cewa wa kathirun mimman yara hadhihi al-ajaiba al-khariqata ya'taqidu annaha min karamat al-awliya. Da yawa daga cikin mutane da suke ganin ababen mamaki daga wasu, wato wasu suna yin wasu abubuwan mamaki, to sai su riƙa zata cewa waɗannan masu yin abubuwan mamaki nan waliyan Allah ne, musamman in suka sa rigar addini, musamman waɗanda suka sa rigar addini, rigar malinta, rigar tsoron Allah, rigar bautar Allah. To shikenan sai su riƙa yin wasu abubuwa ta hanyar shaidanu. Shaidanun su na aljanu suna taimaka musu. Ikhwanuhum yamuddunahum fil wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Suna taimaka musu wajen bata kuma ba sa ƙasa a gwiwa. To wanda bai san wato dawan garin ba sai ya zaci cewa wannan abubuwan da suke nunawa na ababen mamaki karama ce, kuma su ma haka suke faɗa wa mutane, sai su ce musu karama ce.
Daga nan kuma shikenan sai su tuka yarda da duk abin da suka gaya musu. To su kuma sai su ta ɗora su akan keken ɓera, ta ɗora su akan ɓarna da ta'adi. Shine yace wa kathirun min ahli al-kalam wal ilmi lam ya'rifu al-farq bayna al-anbiya'i was-salihin fi al-ayat al-khariqa wa ma li awliya'i ash-shaytani min dhalika min as-saharati wal-kuhani wal-kuffari min al-mushrikin wa ahli al-kitabi wa ahli al-bid'i wad-dhalali min ad-dakhilin fi al-islam. Mala yace da yawa daga cikin ahli al-kalam al-mutakallimuna, waɗanda suke tutiya da ilmul kalam, da daman su da ba su san wal ilmi, da waɗanda suke malamai ne amma kuma suna tafiya ne akan tafarkin ahlul kalam, ba su iya bambancewa ba tsakanin annabawa da salihai dangane da abin da Allah subhanahu wataala yake ba su na ayoyi alkhariqa na ban mamaki waɗanda suka saba abin da suka saba gani. Wa ma li awliya'i shaytan min zalika min as-saharati, da kuma abin da yake tattare da waliyan shaytan na daga matsafa da bokaye da kafirai da mushrikai, kafirai da mushrikai daga cikin ahlul kitabi da yan bid'a batattu waɗanda suke cikin musulunci amma kuma suna kan tafarkin bid'a. To da yawa daga cikin ahlul kalami da malamai ba sa iya bambance tsakanin abin da za su gani ko suke jin labari na mu'jizar annabawa da karamar waliyai salihai da kuma abin da yake faruwa daga wasu waɗanda ba musulmi ba, kafirai ne, mushrikai ne, wasu ma daga cikin ahlul kitabi ne, wasu daga cikin yahudu ne ko nasara, da wasu kuma batattu daga cikin musulmi. Abinda suke gudanarwa na wasu abubuwa da ake gani tattare da su na ban mamaki. To akwai da dama daga cikin mutanen da ba sa iya bambance wannan, wasu ma suna daga cikin malamai amma ba sa iya bambance wannan da wannan. Don haka duk wani wanda suka gan shi ya zo da wani abun ban mamaki, to sai su ɗauka shi ma yana da wata karama ce. To kuma duk abin da ya ɗora su a kai da sunan addini sai su bi shi, saboda za su ga kamar ya zo da wata karama wacce take nuna cewa shi yardajje ne a gurin Allah, Allah ya yarda da shi, kuma Allah ne yake masa wannan don ya nuna darajarsa da matsayinsa a gurin mutane. A nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ishara zuwa ga aqidar Mu'tazilawa da aqidar Asha'ira. Aqidar Mu'tazila da aqidar Asha'ira ba su iya fito da wani bambanci ba na a zo a gani. Ba su iya fito da wani bambanci ba na a zo a gani tsakanin mu'jizar annabawa da karama waliyai da kuma abin da yake faruwa a wajen bokaye da 'yan duba da sauran matsafa. Ba su iya kawo wani bambanci na a zo a gani ba, tare da cewa bambancin da ke tsakanin mu'jizar annabi da ainihin abin da yake bayyana a hannun wani batacce, wani shaidani, bambancin da ke tsakaninsu ya fi bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa. Tazara ce mai nisa. Wannan aya ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi, mu'jiza ce ya danka a hannunsa, wacce daga ganinta zaka tabbatar da cewa annabin Allah ne, zaka tabbatar da cewa mutumin nan mai gaskiya ne, zaka tabbatar da cewa abin da yake faɗa maka gaskiya ne. Wancan kuma abin da yake nunawa yana nuna wani abu ne wanda ba zai tabbatar da gaskiyarsa ba. Saboda haka ba a haɗe suke ba, ba tare suke ba, ba abu ɗaya ba ne. To amma Mu'tazilawa da Asha'ira wajen bayanin mu'jiza, ta'arifin mu'jiza, sun kasa nuna wani bambanci tsakanin ayatul anbiya da kuma abubuwa na surkulle da suke gudana a hannun kuhan da kuma sahara da sauran batattu. To shine yake cewa faja'alul khawariq jinsan wahidan. Su a gurinsu sun sanya khawariq abubuwan da suka saba wa al'ada, wato wani abin da ba a saba gani ba, ba a saba ganin yana faruwa ba, sai a ga ya faru tare da mutum. Shine khariq, al-khariqu lil ada. Abin da ya saba wa abin da aka saba gani shine kaza, to shi sai a ga yayi wani abin da ba a saba gani ba. A al'adance idan baka nan Aka yi abu, ba za ka iya ba da labarinsa ba. Wannan shine al'ada. To in ya zanto kana iya labarta mutane abinda ba ka nan aka yi, to mutane za su ga ka zo da wani abu da ya saba wa abinda suka saba gani. An san cewa abinda kake nan ka gani shine zaka labarta ko aka zo aka gaya maka, amma idan baka nan abu ya faru, to baka za ka iya faɗar abin da ya gudana ba. Ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ba abin da muke iya ba da shaida akan sa sai abin da muka sani, ba mu san gaibu ba. To idan mutum ya zo yana faɗar abin da baya gurin, kamar yadda Annabi Isa alayhi salam yake wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, yazo yana sanar da su abin da suka ci a gida. Mutum ya ci abincinsa shi kadai, wataƙila ma iyalinsa ba su san me ci ba, irin wanda suke shigowa da abincin nan a ƙunshi a cikin gida a ɓoye, su shiga ɗaki su kulle su cinye, haka iyalansa ma ba su san ya ci ba. To sai ya zo ya gama ci, ya zo majalisa, sai a gaya masa ai yau ka ci kaza. To kaga wannan abin ya saba wa al'ada, abinda baka nan aka yi, ya aka yi kake iya faɗa? Da abinda ka ci ka rage ka ajiye, ko abinda ka ajiye ka tattale shi a gida na dukiyarka ko abincinka ko wani abu, to zai gaya maka kana da wata tsohuwar ajiya a guri kaza, ka aje kaza, ka aje kaza. Kaga wannan abu ne wanda ke khariqul lil ada. To su Mu'tazila da Asha'ira sai suka mai da khariqul ada ya zama abu guda ɗaya ne, da wanda za su zai wakana da a wurin annabawa, da wanda zai faru da matsafa da bokaye da batattu, duk sai suka mai da su jinsi ɗaya. Su Mu'tazila ba su yarda cewa wani wanda ba annabi ba wani abu da ya saba wa al'ada zai gudana a hannunsa. Su Mu'tazila sun ce kwata-kwata ba su yarda da wannan ba, shi yasa ba su yarda da sihiri ba, ba su yarda da karama ba. Su a gurinsu annabi kaɗai ne zai iya zuwa da wani khariqul lil ada. Duk wani abin da aka gani a gurin wani to rufa'ida ne, amma ba gaskiya ba ne. Shi yasa sihiri a gurinsu rufa'ida ne, amma bai da haƙiƙa. An fahimci bambancin rufa'ida da abin da yake haƙiƙa, haka abin da shi a haƙiƙan haka yake. Akwai kuma abin da idan ka ne ya rufe, amma abin a gasken ba haka yake ba. Gama a kawo kwano cike da ƙasa a ce rufe idan ka buɗe, kana rufewa ka buɗe sai ka ga ya zama, sai ga zama wake da shinkafa. Kai kuma kaga cikin kwano ne na ƙasa, ko aka karɓa kai ka ibo ƙasar da kanka ma a kwananka, kana zuwa ka aje gaban su suka rufe shi da wani ɗan ƙyalle, suna buɗewa sai ka ga abinci da nama zuƙu-zuƙu. To su a gurinsu wannan rufa'ida ne, ba ƙasar ce ka ita ce, don haka in ka ci ƙasa ka ci, ba abin nan. To saboda haka su ba su yadda da wani cewa zai zo da wani abu da ya saba wa al'ada ba in ba annabi ba. Suka kore duka wani abin da ake cewa khariqul lil ada ne, zaka ba su yadda da wata karama ba. Su kuma Asha'ira sai suka yi wani abin nan, shine zai gaya mana nan gaba. Yace wa qalu kulluha yumkinu an takuna mu'jizatan idza iqtaranat bi da'wa an-nubuwa wal istidlal biha wat tahaddi bi mithliha. Dukkaninsu da Mu'tazila da Asha'ira suka yi tarifin mu'jiza. Suka ce mu'jiza shine wani abin da ya saba wa al'ada da zai gudana a hannun wani mutum, mutumin nan kuma yayi da'awar annabta, ya ce shi annabi ne, sai a ga wani abu kuma ya faru a hannunsa wanda ya saba wa al'ada, kuma ya kafa hujja da wannan abin a matsayin cewa wannan abin dalili na ne da yake nuna cewa ni annabi ne. Sannan ya yi ƙalubale, ya ce in kun isa ku yi irin abin da na yi. To in annabin ne da gaske ba za su iya ba. To su a gunsu wannan ita ce mu'jiza. Mu'jiza dole sai ta cika waɗannan sharuɗan a wajen Mu'tazila da wajen Asha'ira, sai mu'jiza ta cika wannan sharuɗan. Na farko, an taqtarina bi da'war nubuwa. Na farko ta zama khariqa lil ada, abin da ya saba wa al'ada, abin da mutane ba za ka zo ka ce wani ya zo ya ce shi annabi ne, a ce me mu'jiza ka ce in miƙe tsaye. In dai kuna so in tabbatar zan miƙe tsaye. To wannan ya sa kowa ma zai miƙe tsaye.
Ko yana tsaye ce a ce me mu'jizar kai, ce zan iya zama, zan iya zama. Shikenan sai ya zauna ya ce to kun gani? To kaga wannan ai ba khariqul lil ada ba ne, kowa ma zai iya tashi ya zauna, shikenan kowa ya zama annabi. To dole ya zama wani abu ne wanda yake khariqul lil ada, ya saba wa al'ada. Sannan sharadi na biyu, an yaqtarina ma'a da'awan nubuwa. Shi wanda zai zo da abin da ya saba wa al'adar nan ya zanto yayi da'awar annabta, ya ce shi annabi ne. Ba haka kawai in ya zo da abin da ya saba wa al'ada ba amma bai ce annabi ba ne, ba za a ce abin da ya zo da shi mu'jiza ba ne. Sai ya haɗa da da'awar annabta. Sannan sharaɗi na uku, sai ya ce wannan abin shine dalilinsa, shine al-istidlal. Ya zama ya ce abin shine dalilin da yake nuna cewa eh, abin da na zo muku da shi abin nan annabta ce. Sannan sharaɗi na huɗu shine at-tahaddi. At-tahaddi shine ya kalubalanci kowa, ya ce duk wanda ya isa shi ma ya yi irin abin da na yi. An gane? To suka ce in ya yi waɗannan abubuwan aka rasa wanda zai iya ƙalubalantarsa ya kwatanta abin da ya yi, to wannan abin da ya zo da shi mu'jiza ce kuma shi annabi ne. An gane ko? Wannan ita ce maganar Asha'ira da Mu'tazila, amma ba ita ce ra'ayin Ahlus Sunna ba. Ba ita ce ra'ayin Ahlus Sunna ba. Nan Ibn Taymiyyah yana hikaito maka abin da suka faɗa ne. To su a gurin su al-khariqu lil ada ɗin nan zai iya kasancewa tare da, kamar misali Asha'ira, ba ina maganar Mu'tazila ba, Asha'ira al-khariqu lil ada ɗin nan zai iya kasancewa tare da wani boka. Wani boka zai iya zuwa yayi wani abu kaga ya saba al'ada, ya zo ka zo gurinsa ya baka labarin wasu abubuwa naka da ba kai ka gaya masa ba, wataƙila ba ku taɓa haɗuwa ba sai a ran nan. Amma da ka ganka ya kira sunanka ya ce kana da matsalar kaza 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 kaza, ko ta damuwa iri kaza kaza, ka ji haka ne, amma fa boka ne. To kaga ya zo da wani abu da ya saba wa al'ada, amma shi bai ce shi annabi ba ne. Shi bai yana yin wannan zai ce maka mu bokaye ne ko mu ƴan duba ne, shi bai kira kansa annabi ba. To kaga a gurin su sharaɗin mu'jiza ɗaya ya kare, ba zai zama mu'jiza ba. Amma kuma shi khariqul ada ɗin da za a iya samu tare da annabi, to an same shi tare da wani annabi. An gane? Ana iya samun shi tare da wani matsafi, yayi abu na tsafi wanda annabi na iya yin wani abu jinsinsa, amma shi ta hanyar mu'jiza, shi kuma ta hanyar tsafi. Don haka su a gurin su khariqul ada ɗin duk iri ɗaya ne. An gane? Su Mu'tazila ba su yadda wani zai iya khariqul ada ba, kar ku sa su Asha'ira. Su a gurin su khariqul ada ɗin jinsi ɗaya ne. Abin da yake bambance na annabi, shi annabi zai ce shi annabi ne, zai fara da'awar annabta tukunna, sannan kuma zai ce wannan mu'jizarsa ce, sannan kuma zai yi tahaddi, wato zai yi ƙalubale, zai ce in an isa a kawo irin abin da zai na yi, sannan kuma za a rasa wanda zai kawo abin da ya yi. To suka ce to lokacin ta zama mu'jiza. An fahimta? Sai suka ce wa idan da annubuwata man laysa bi nabiyyin min al-kuffari, to in wani kafiri fa shi ya zo da khariqul ada, ya zo da khariqul ada din, ya zo da abin da ya saba wa al'ada, to amma kuma yayi da'awar annabta, ya ce shi annabi ne, kuma ƙarya yake, ba annabi ba ne. To amma kuma gashi ya zo muku da wani abin ban mamaki, ko wani matsafi shi ma ya zo da abinsa na tsafi amma ya da'awar shi annabi ne. To sai suka ce in dai ba annabin ba ne kuma ya zo da wannan, fala budda an yaslubahu Allahu ma kana ma'ahu min zalika. To abin da ya saba yi na ban mamakin ba zai iya yi ba. An gane ko? Sai suka ce in ya ce shi annabi ne, to zai kasa yin abin da da yake yi lokacin da yake matsafi, sai Allah ya ƙwace abin. Haka suka faɗa. Wannan ba ni na faɗa ba, ni duk wannan bayanin da nake ban yarda da shi ba. Ibn Taymiyyah yana hikaito mana abin da suke faɗa ne, amma shi ma bai yarda ba. Dan in ka kamanta cewa wa qalu, yawwa. To saboda haka suka ce fala budda an yaslubahu lahu ma kana ma'ahu min zalika. Dole ne, dole ne suka yi wa Allah dole ko?
Suka ce dole ne, sun yi wa Allah dole. Dole ne Allah ya ƙwace abin daga hannunsa. Wa an yuqayyida lahu man yu'aridu, kuma sai Allah ya haɗa shi da wanda zai karɓi ƙalubalen nashi. Sai ya samu wanda zai tanka masa kuma yayi irin abin da shi ma yayi. Tunda idan ka zo kai da awar abu kace kuma ba wanda ya isa yayi, sai wani ya shi kenan an gama da kai. To suka ce in ba annabi ba ne, kafiri ne ko matsafi ne ko boka ne, yana mu'amala da aljanu, sai ya zo yayi wani abin mamaki. Na farko dai Allah zai iya hana masa abin mamaki inda yana yi, inda za a gan shi yana tashi sama yana filfili a sama, to wurin da ya ce shi annabi ne sai ya ta ƙoƙarin tashi ya kasa tashi, sai Allah ya ƙwace tashi. In aljanun da suke taya shi ne sai Allah ya kore su. Saboda haka a rasa aljanun da zai zo daga shi, su suke ɗaukan shi sama, su ta yawo da shi sama, sai ku kuma ba kwa ganin su, shi kuma shi kuke gani yana tashi a sama, sai ku ce gashi can ya tashi. To suka ce sai Allah ya hana masu su zo su yi masa abin da yake so. Sannan in ma ya gwada yayi wani abin mamaki, to nan take sai a samu wani shi ma ya irin abin da yayi, ya ce to ƙarya kake, ni ma gashi na yi abin da kai, kuma ni ba annabi ba ne. An fahimta wannan bayanin nasu? Walau arada wahidun min ha'ula'in nabiyya, to inda za a samu ɗaya daga cikin irin waɗannan masu da'awar annabtar ƙarya ko kuma masu sihiri ko ɓatattu waɗanda suke yin abubuwan mamaki, wani annabi ya zo ya ce shi annabi ne, ya zo da wata mu'jiza, su kuma suna da irin abin, su ma suna da irin abin da annabin yake da shi. To lokacin da shi annabin zai bayyana yayi da'awar annabta, ya kawo mu'jizarsa irin abin da suke yi, to su kuma sai Allah ya ba su gajiyawa, sai gazar da su, ba za su iya kawo abin da yayi ba. An gane? To in kuka kula da wannan bayanin duk za ku ga cewa sun sanya jinsin khariq al'ada din abu ɗaya ne. Haka ne? Sun sa abu ɗaya ne, sai dai kawai na annabi zai tabbata, na waɗancan kuma in sun yi da'awa annabta za su samu matsala. To shi Ibn Taymiyyah bai yarda da wannan ba. Ni ma kuma ban yarda ba. Kuma na san ba ku yarda ba. Ayatul anbiya su ne mu'jizozi, abu ne wanda takhtassu bihim, su kaɗai suke da shi. La yashtariku ma'ahum ghayruhum, wani wanda ba annabi ba ba zai iya tarayya da su ba, ba zai samu rijista a cikin wannan kulakun. Saboda me? Saboda ayatul anbiya dalili ne akan annabtasu. Shi kuma dalili ya salzimul madlul, duk inda aka samu dalili sai an samu abin da ya zama dalili a kansa. Saboda haka kaga dole zai zama ayatul anbiya takhtassu bihim. Sannan kuma ayatul anbiya amrun ghairu maqdur li ghayr, abin nan ghairu maqdur li ghairillah. Duk wani wanda ba Allah ba ba zai iya yin abin da ba zai iya zuwa da abin da annabawa suka zo da shi ba. Saboda abin da annabawa suka zo da shi wani abu ne da Allah kaɗai ne zai iya yin sa. Ya fita daga ƙudurar bawa, ba zai iya yin shi ba. Duk wani mahaluki ba, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, duk wani mahaluki ba daga cikin mala'iku ba ko daga cikin aljanu ko daga cikin mutane, babu wanda zai iya zuwa da ayar annabi yayi abin da duk kaga annabi yayi na mu'jiza, to aikin Allah ne shi kaɗai. Ba wanda zai iya shiga cikin wannan aikin yayi irinsa. To kaga khariqul ada din da annabawa suke zuwa da shi ba irin na shedanu ba ne. Akwai bambanci nesa ba kusa ba. Saboda shi kansa Ibn Taymiyyah ya sha kalubalanta su, wai su faɗi menene khariqul ada din da suke nufi. Sun kasa bayanin menene khariqul ada din, me ya saba wa al'ada. Mu'jizar annabawa bata saba al'adar su ba, su annabawan kansu. A cikin tafiyar su annabawa abu ne wanda yake al'adarsa ce. Kaga bai saba al'adar, amma ya saba al'adar kowa. An gane? Sannan ana samun abin da yake ya saba al'adar ka, amma wasu mutane bai saba al'adar su ba. Yanzu misali in aka samu gungun likitoci, abubuwan da za su zo suna bayani na iliminsu na likitanci, kai da ba likita ba, za ka yi ta jin abin kana mamaki. Kai agonka khariqul lil ada ne, tunda kai ba aka saba sani ba. Amma shi yanzu gurinsa ba komai ba ne.
Haka nan malamin nahawu in ya zo yana maganar nahawu, a nan akwai na san nuhatu, in wani ya tashi yana faɗar irin yadda nahawu ake jujjuya kalma da matsayinta da waye da waye, a gun wanda bai sani ba khariqul lil ada ne, amma a cikin tafiyar nuhatu wannan al'ada su ce, an gane ku? Al'ada su ce. Yanzu shi kansa ilimin Ibn Taymiyyah ɗin nan a gurin mu khariqul lil ada ne, tunda mu da ba za mu iya abin da yake yi ba, sai dai mu ɗauko mu karanta. Saboda haka mu a al'adancen mu ya saba mana, ya saba abin da muka saba iya yi, amma shi a gurin sa mai sauƙi ne. A gurin malamai masu ilimi irin nashi shi ma abu ne mai sauƙi. Haka nan kowane fanni a gurin masu fannin bai saba al'adarsu ba, amma wanda ba masu fannin ba, in aka zo ana yin bayani a cikin fannin nan, to sai ta jin wasu abubuwa da bai san su ba, bai saba da su ba. Saboda haka shi kansa zabiɗin khariqul lil ada din ai bai shi da abin nan. To amma shi Ibn Taymiyyah abin da yake cewa suna annabawa khariqul li adatil makhluqina gaba ɗaya, cikin al'ummomin su ko cikin wasu al'ummomi duk ba za a iya yi ba. Saboda haka kaga shi ya bambance tsakanin abin da bokaye da matsafa suke yi na ban mamaki da abin da annabawa suke zuwa da shi na mu'jiza. Ya nuna akwai bambanci. Sannan maganar cewa an taqtarina bi da'wan nubuwa, sai mutum yayi da'awar annabta ne sannan abin da ya zo da shi ke zama mu'jiza. Wannan ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai abubuwa da suka tabbata na mu'jizarsa, na ayarsa, wanda suka nuna annabin Allah ne shi tun ma kafin Allah ya samar da shi a bayan ƙasa. Yanzu labarin da annabawa suka bayar na bayyanarsa, abin da ya zo a cikin Attaura da Linjila na bayyana Annabi Isa, za ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Wannan tun bai zo ba, kaga babu magana ma baya nan ma bale a ce ya da'awa annabta, amma wannan bayanan da suke bayanan zuwansa aya ce da take nuna gaskiyarsa. Akwai da'awar annabta a gurin? Babu da'awar annabta. Babu da'awar annabta, amma kuma aya ce. Shi yasa in ka duba littattafan da malamai suka rubuta na dalailun nubuwa, irin su Abu Nu'aym, irin su Al-Baihaqi, zaka ga suna kawo duka waɗannan labarurrukan, abubuwan da suka kasance kafin ma a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk suna cikin dalilan gaskiyar annabtarsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama a kogon Hira, ya keɓance wa mutanensa, lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara yi masa wahayi, aka fara aiko masa mala'ika Jibrilu, ya zo ya kawo masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wanda da wannan ya zama annabi. Shi a lokacin ai bai ma san shi annabi ba ne, bai san shi waye ba. A lokacin Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ba shi ayoyin da suka mai da shi annabi, ya zama annabi. A lokacin da ya zo, bai zo ya ce wa Khadija, ni gani ni annabi ne, ga mu'jizata, ki imani da ni ba. Ko akwai wannan a tarihi? Da ya zo ya karanta mata, ya gaya masa abin da duk ya gani, sai ta ce Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta shiga zana irin ɗabi'unsa masu kyau. Ka kasance kana taimakawa, kana taimakawa baƙo, kana taimakawa masu buƙata, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Saboda haka na rantse da Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Nan take ta yi imani da abin da ya zo da shi, ta gaskata shi. Amma kuma bai mata wani, bai yi ta da annabi, bai kuma zo da wani abu. Wannan halin nasa, wannan halayen nasa su suka sa ta yadda cewa shi mai gaskiya ne. Ashe kaga maganar mu'jiza sai ta zo da da'awar annabta, duk magana ce. Sai an yi da'awar annabta, sai an yi tahaddi. Akwai wani tahaddi da yawa Khadija, ya ce in kin isa ki kaza ki kaza. Ya kalubalanci Khadija? Bai kalubalance ta ba. Lokacin da ta ɗauke shi ta kai gurin ɗan baffanta Waraqah ibn Nawfal, shi ma da ya gaya masa da abin da ya gani, sai ya ce wallahi wannan shine irin saƙon da aka kawo aka ba Annabi Musa, ma'ana annabta. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa wata aya ne da ya kalubalance shi. A ayar halin da yake ciki, har yake cewa mutanenka Za su cutar da kai, za su ƙaryata ka, kuma za su kore ka. Annabi da ya ji maganar kora ya ce, awa mukhrijiyahum, su da kansu za su fitar da ni daga ƙasata? Sai Waraka ya ce da shi, ai babu wani annabin da ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi. Kuma da Allah zai mun tsawon rai, da na taimaka maka taimako na gani a faɗa. La ansurannaka nasran mu'azzara. Kaga ya yarda da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Waraka yana aljanna. To kaga duk magana da cewa ita mu'jiza sai ta kasance tare da da'awar annabta, sai ta kasance tare tahaddi. Wani tahaddi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa? Sannan akwai mu'jizozi da suka gudana a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta wani tahaddi ba, buƙata ce ta sa. Lokacin da sahabbansa suke buƙatar abinci, dan abinci kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya ishi ɗaruruwan mutane. Abinci a tukunya ɗaya mutum 400 su ci. Tukunya ce guda ɗaya, ana iba kamar ba iba. A nan yayi wani ƙalubale? Ko ya ƙalubalanci sahabbai cewa kuma in kun isa? Bai ba. Saboda haka mai ka tahaddi? Kuma wannan mu a goma ba mu'jiza bace. Ana buƙatar ruwa, a zo a samu ɗan ruwa kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya addu'a. Daga lokacin a zo a yi ta ɗiban ruwan nan a sha, a shayar da dabbobi, kuma a tafi a basa haka, sai dai karuwa da yi. Wannan ba mu'jiza bace? Akwai wani tahaddi, akwai wani ƙalubale a ciki? Saboda haka ba maganar ƙalubale. Abinda Annajashi da ya musulunta, Annajashi ba ya musulunta ba a ɓoye, mutanensa ba su sani ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin ya musulunta, har da ya mutu ma ya masa salatul ga'ibi. Annajashi Alqur'ani aka karanta masa, ba balarabe ba ne, aka fassara masa, ya ji maganganun da suke ciki, wannan maganganu ne irin na Annabi Musa da Annabi Isa. Ya yi imani. Akwai wani tahaddi a gurin? Akwai wani ƙalubale da aka yi masa aka ce in ka isa kai ma ka kawo ka ba Alqur'ani? Ba yi wa Najashi wannan ba. Shi ba ma ya ɗanɗanar balagar Alƙur'ani saboda ba ma balarabe ba ne. Fassara masa ake yi. Saboda haka kaga ba wani tahaddi. Kai yanzu da kai imani wani ƙalubale ƙalubalanta ka kai? Ai ba wanda yanzu ko sai da aka ƙalubalance ka da kai ba. To saboda haka yake cewa maganar tahaddi, maganar iqtiran bi da'awan nubuwa da maganar tahaddi, wannan ba maganganu ne na shirme. Saboda haka yayi watsi da su. A cikin littafin sa Annubuwat, kusan akan wannan mas'alar ya gina littafi su kutum da guda mai mujalladi 2. Daga farko har ƙarshe maganar mecece annabta, kuma ya ake tabbatar da annabi annabi ne. Kaga su a wurin Mu'tazila annabta kawai Allah subhanahu wataala ne yake biyan mutanen kirki da suka yi abin kirki, sai a biya su da annabta. Ma'ana jaza'u a'malihim ne, saboda su a gurin su Allah subhanahu wataala tunda sun ce adali ne, to wai kayi aikin da dole sai ka zama annabi, don haka dole ya mai da kai annabi. An gane? Su a gurin su nubuwa muktasaba ce. Don haka in kayi aiki tukuru da zaka zama annabi a lokacin da ake aiko annabawa, ba yanzu da aka rufe annabtan ba, su ba a yanzu ba sa cewa zaka zama annabi, sun yarda an rufe annabta. To amma lokacin da ake raban annabtar, in ka dage kana ta aikin ibada, kana ta aikin ibada, in ka kai level ɗin da ya kamata a yi maka promotion zuwa annabi, shikenan sai dole ka zama annabi. Ka cika ka'ida, ka cika requirement. To kaga wannan shi duk ma duk shirman Mu'tazila ne. Allah cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san wa zai ba wa manzanci, ba mutumin da zai iya cewa shi yanzu ya taki matakin da za a ba shi annabta. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min an-nas. Saboda ka istifa ne, istifa ne, zaɓe ne daga Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ba wanda yake da zabi a hannunsa, Allah shi yake ganin dama ya zaba. To yardar cewa ita mu'jiza abin ita annabta a wato iktisabi ne, wani ne yayi ƙoƙari yayi ƙoƙari aka ga ya cancanta a nada shi wannan matsayin aka nada shi. Wannan matsala ita ce wasu suka kai ta akan sha'anin karama da walicci, cewa in kayi abin kirki dole ka samu karama. To idan mutum yayi iya ƙoƙarin nashi ya ga bai samu karama ba sai shiga zagon ƙasa, zai ga cewa to Yayi wahala, yayi wahala, amma an kibiyan shi. Ya zauna a ɗaki, ya yi ta wurdi, ya yi ta kaza, ya yi ta kaza, yana so ya shi ma yanzu yana da karama. In ya sa hannunsa kuɗi ya aljihu kawai ya fito da kuɗi, ko in ya ɗaga hannu kawai ga zinari yana ta zubowa, ya ga duk babu wannan. To shikenan sai ya shiga wa addinin kuma zawon ƙasa. Ƙarshe sai ta ƙaryar karaman ma, sai ta ƙaryar karaman. To duk yadda ne da wannan ƙa'idar, amma in ba a yadda da wannan ƙa'idar ba, aka ɗauka cewa shi Ubangiji shi yake zaɓen wanda ya ga dama. Ba maganar cewa kai ne za ka yi tahaddi da sauransu. قالوا إن أعجز الناس عن المعارضة خرق، إن عجز الناس عن المعارضة خرق عادة، فهذه هي المعجزات عندهم. قالوا سكتي إن عجز الناس عن المعارضة، أتي ga wani ya zo da wani abu mutane sun kasa kwaikwayonsa, to wannan shine kharqul ada, an saba wa al'adar. To suka ce to wannan su ne mu'jizozi. Shine malai ce wa haula idahu aslafahum min al-mu'tazila, su masu wannan magana sun daidai da waɗanda suka gabace su daga cikin mu'tazilawa, alladhina qalu al-mu'jizat hiya kharqul adati, wanda suka ce kharqul ada shine mu'jiza, ka zo da wani abin da ya saba wa al'ada. Shi yasa ba su yarda cewa wani zai iya zuwa da abin da ya saba wa al'ada ba. Amma ahlus sunna sun yarda da karama, sun yarda kuma da akwai sihiri, kuma sihiri haƙiƙa ce. Sihiri haƙiƙa ce, ana yin sihiri kuma ya kasance. Saka za a iya yin sihiri wani ya kamu da rashin lafiya, lafiyar salau, amma zai masa sihiri ka gan shi ya faɗi kwance bai da lafiya. Za a yi wa mutum sihiri ya mutu. Duk zai yi wa mutum sihiri ya rasa hankalinsa ya haukace. Mu ahli sunna duk mun yarda wannan zai faru, duk da cewa mun san faruwarsa da izinin Allah ne, saboda babu abin da yake faruwa ba da izinin Allah ba, amma zai faru. Shi yasa Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da wani da sihirinsu ba sai da izinin Allah. Kuma Allah ya tabbatar da cewa yana tasiri, ce yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna raba mutum da matarsa. Kaga shi ne tasirin, a yi sihirin kuma ya raba, ya yi aiki akan wanda aka yi wa sihirin. To ahlus sunna su sun yarda da wannan, sun yarda cewa sihiri yana yin tasiri, amma duk abin da dai zai gudana, tunda komai a ƙarƙashin mulkin Allah yake, sai abin da Allah ya ga damar ya faru. To Ubangiji ya ga damar wanda za su yi sihiri, in sun yi sihirin yana iya ci da izininsa. Suna iya yin sihirin kuma ya zanto na banza, bai aiki ba. Suna iya yi bai yi aiki ba in Allah bai ga dama ba. Annabi Musa ya ce ma ji'tu bihi sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Abinda da ko zo da shi sihiri ne kuma Allah zai lalata shi. Kaga yubtiluhu ya nuna akwai shi. Akwai shi amma Allah zai lalata shi. Allah baya gyara aikin mabarnata. To wannan ita ce aqidar ahlus sunna. Lokacin da muka yi tafsirin suratul baqara duk mun baje wannan karatun, ana so ana iya komawa. Sannan karama ta salihai ita ma gaskiya ce. Karama salihan bayi ita ma gaskiya ce. Saboda ita karama mu'jizar annabawa annabi ce. Duk wanda aka bai aka nuna wata karama a hannunsa, to karamar na mu'jizar annabin da yake biyayya gare shi. Shine bambancin abin da mabarnata za su zo da shi da abin da waliyi zai zo da shi. Shi waliyi shine wanda yake tsaye akan bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tsaye akan bin sunna. To duk wani abu da Allah zai nuna a hannunsa na ban mamaki, to karrama shi ubangiji yayi, kuma wannan karramawar da ya masa mu'jiza ce ta annabin da yake yi wa biyayya. An gane? Saboda karamatul awliya mu'jizatul anbiya, haka take mu a wajenmu. Karamar waliyai to mu'jizar annabawansu ne. Saboda duk wanda aka karrama a cikin wannan al'umma, wani abun ban mamaki ya faru tare da shi, kamar yadda muka karanta a baya kissar ya sariyatul jabal, wanda karatun da ya wuce. Wannan karama ce ga annabi, ga Umar, amma kuma mu'jiza ce ta annabin da yake bi, ya yarda da shi, ya yi masa da'a. Saboda cikin mu'jizojin annabawa shine abin da yake faruwa ga al'ummominsu na karama. An fahimta? To wannan shine bambancin ahlus sunna da mu'tazilawa, waɗanda su ba su ma yadda akwai karama ba, Da waɗanda kuma suka ɗauka karama shine duk sanda zaka ga wani abin mamaki tare da wani, ko da kuwa wannan ɗin ya fi kowa saɓa wa Allah, to kai a gurinka karama ce. Har ma wasu suna nuna cewa tunda shi waliyi ne, to kakka sake kai masa inkarin wani abu, ka ja da shi akan wani abu da kaga yana yi, komin yadda kaga yana saɓa wa Allah, tunda shi waliyi ne, to kakka ja da shi. An fahimta? Saboda su a gurinsu tunda dai har yayi wasu abubuwan ban mamaki, to ya nuna Allah yana son sa. Tunda Allah yana son sa, to kakka ja da shi. Saboda haka za ka gan shi yana saban Allah, kawai ka ce ka gan shi yana sallah. Ka gan shi da giya, to ka ce kawai ka gan shi yana shan koko, ko ka ce ka gan shi yana shan shayi. Amma kakka yadda ka je kana cewa ka gan shi yana shan giya. Eh, sun tabbatar da karama. Ashaira suna tabbatar da karama. Lakin ankaru karamatus salihin, sai dai su mu'tazila sun yi inkarin karamomin salihai, sun ce babu wannan. Wa ankaru an yakuna as-sihr wal kahanatu illa min jinsi ash-sha'bazati wal hiyal. Suka yi inkarin cewa suka yi inkarin a samu wani abu sihiri ko bokanci sai dai abin da yake rufa ido, rufa ido ko dabara, abin nan dabo. A yi maka rufa ido shine sha'baza, ko kuma alhiyal, a yi maka dabara, abin da za a yi nuna irin wani abu cikin gaggawa sai kaga wani abu ya faru, alhalin sauri ne da irin juya abu cikin gaggawa, sai ka yi zaton cewa ai abin nan yadda ka gan shi haka yake, tare da cewa an maka wayo ne. Su ne alhiyal. To su sun ce sai dai hila, sai sha'baza, amma babu wani abu sunan shi sihiri hakikatan. Sun ƙaryata. Lam ya'lamu anna shayatin tu'inu ala zalika, ba su san cewa shaydanu suna taimakawa ƴan uwansu ba wajen faruwar wasu abubuwan ban mamaki. Wani abin ka ya bace a wani guri can, ko an ɗauke an kai shi wani guri can, ka zo ka yi musu magana, nan da nan su ce za a kawo maka kayanka. Kwana biyu sai ka buɗa sai ga kayanka a gida, an da maka da shi. To su wannan abin da ya faru, wannan abin da ya faru ta hanyar shaidanu ne. To za su iya cewa ka da daman can wayo dai kai ya maka, shi wanda ya kawo maka kayan shi ya ɗauki, shi ya ɗauke maka kaya kuma shi ya da maka da shi, ko yaransa ya sa suka ɗauke dan su yaudare ka. Wa ula'ika asbatul karamat, ula'ika yana nufin asha'ira. Asbatul karamat, su sun tabbatar da karamomi. Thumma za'amu أن المسلمين أجمعوا على أن هذه لا تكون إلا لرجل صالح أو نبي. Sannan sai suka riya cewa ita karama wato shine abin da zaka gani na ban mamaki tare da wani mutum. To duk wanda kaga wani abin mamaki tare da shi, to ko dai annabi ne ko mutumin kirki. Tare da cewa shi Ibn Taymiyyah ya ce abubuwan mamaki suna iya kasancewa a hannun wanda ba annabi ba, ba mutumin kirki ba. Qalu fa in zaharat ala yadi rajulin kana salihan bi hadha al-ijma', da wannan ijma'in da ba gaskiya ba, sai suka ce idan wannan abin ya bayyana a hannun wani mutum, to wannan mutumin na kirki ne. To ta haka ne aka samu waɗanda suka tabbatar da mutane, saboda suna tare da aljanu, suna yin wasu abubuwa na ban mamaki ga mutane. Mutane su zo suna son abinci, nan da nan su yi wani abu sai ka ga shi kenan, sai mutum ya ga abinci a gabansa. Ko a zo a same su da kayan marmari wanda babu shi a garin, ko ba lokacinsa ba. To shi kenan sai a ɗauka ai wannan alama ce ta cewa su mutanen Allah ne. Gashi Allah ya ba su irin abin da ya ba Maryam, anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To sai a jefa su cikin wannan layin, a ce to su ma karama ce. To shi Ibn Taymiyyah yana cewa a'a, a san cewa akwai shaidanun mutane kuma suna yin alaka da shaidanun aljanu, kuma abubuwan da suke faruwa da gasken suna faruwa. Shi yasa nan gaba zai zo ya ta misali, ya ce shi ɗin nan ai abin ya faru da shi ba sau ɗaya ba sau biyu, ya ma ba mu wani misali a baya ai. Eh, ya ba mu wasu misali da aka zo aka ce ya taimaka, shi kuma ya san ba wani wanda ya taimaka, yana gida ma ba inda ya je.
Amma an ce a can daji an wasu sun ɓace, ya zo ya bai ya nuna musu hanya. Shi kuma bai ma san inda suka je ba, bai ma san da su ba, sun zo za su yi godiya. To kaga in aka samu mutumin banza wanda yake ɗan damfara, shi ya samu ƙofa kenan, ya samu mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, shi kenan faɗuwa ce ta zo daidai da zama. To har ƙare-ƙare ma sai ya yi, sai ya ma ba da wasu labarukan na ƙarya da wasu taimakon da bai yi ba ma ya ce duk shi ya yi. Ibn Taymiyyah ya gaya musu cewa ba shi ba ne, shi ba inda ya je, waɗannan wasu shaidanu ne dai suka zo suka taimaka musu da sunana. Wataƙila ko dai jahilan shaidanu ne, amma sun nuna ƙauna, sai bari su yi abin da zai ƙara ɗaga min martaba. To ba san kuma wannan zai jefa mutane cikin ɓanna ba. To shine malai ya ce wa haula'i anfusuhum qad zakaru annaha yakunu lis-saharati ma huwa mithluha. Su waɗannan su da kansu, su asha'ira, haula'i yana nufin asha'ira, anfusuhum su da kansu, qad zakaru sun ambaci annaha, su waɗannan abubuwan da suka saba al'ada, yakunu lis-saharati ma huwa mithluha, ana iya samun irin ta ga sahara. Ai su sun tabbatar da sihiri, su asha'ira suna tabbatar da sihiri. To kuma ta yaya ne ka yarda cewa sihiri matsafi zai zo da wasu abubuwan mamaki, kuma ka zo ka ce duk wani wanda aka ga wani abun ban mamaki a gurinsa salihi ne? To ta yaya za a yi sahiri ya zama salihi? Ka yadda kuma matsafi ne, kuma ka yadda tsafi ba ya da kyau. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wa tanaqadu fi zalika, sai tufka da warwara, sai tufka da warwara. Su mu'tazila sai suka yi kafi ɗaya da yake sun fi su wayo, sai suka ce su annabawa kawai ake ganin irin wannan a wajensu, su kuma duk wani wanda ya nuna wani abin ban mamaki to rufa idan ya maka ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kama qad busita fi ghairi hadha al-mawdi', kamar yadda yayi bayanin wannan a wasu wurare daban-daban, a wasu wurare kamar littafin sa annubuwa, akan wannan ma ya gina, yana yi wa inda yayi wa al-Baqillani raddi mai faɗi ƙwarai da gaske. To fasara kathirun minan nasi la ya'lamuna ma lis-sahrati wal kuhani, sai ya zanto da yawa daga cikin mutane ba sa iya bambance kulumboto da barna ta bokaye da matsafa, wa ma yaf'aluhu ash-shayatin min al-ajaibi, da abin da shaydanu suke zuwa da shi na ababen mamaki, wa dhannu annaha la takunu illa li rajulin salihin, sai suke zaton cewa irin wannan abin ba zai iya kasancewa ba sai ga mutumin ƙwarai. Ibn Taymiyyah a lokacin sa an samu waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, suna ba wa mutane ban mamaki da abin da suke yi, kuma da wannan suke batar da jama'a. Akwai musamman 'yan ɗariƙar Rufa'iyya wanda ya yi rayuwa da su, wanda ake cin su al-Bata'ihiyya. Sukan shiga wuta, a gansu sun shiga wuta ko sun ɗauki wani makami sun yi ta rawa a jikinsu ta yanka su. To kuma suna nuna wa cewa mutane karama ce ta sa haka, don haka suna kiran mutane da yin waɗannan abubuwa zuwa ga ɗariƙunsu. To shi yasa kuka Ibn Taymiyyah ya ta bayanin wannan cewa wannan abubuwan da suke yi wasu shaidanu suke taimaka musu, wasu shaidanu ne suke taimaka musu, amma ba dalili ne da yake nuna cewa mutanen kirki ba ne. Fasara man zaharat hadhihi lahu yadhunnu annaha karamatu, sai ya zanto duk wanda ya ga irin waɗannan abubuwan mamaki tare da shi sai ya tsammaci cewa karama ce. Fa yaqwa qalbuhu bi anna tariqatahu hiya tariqatul awliya, sai wannan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, zuciyarsa ta ƙara samun ƙarfin cewa ɗariƙarsa ɗariƙar waliyai ce, saboda ga abubuwan da yake faruwa a tare da shi, to don haka yana kan tafarkin waliyai, shi walihi ne. Haka sai ya ƙara gyara zama akan batansa. Wa kadhalika ghayruhum, an sa ghayruhum amma kamata ya zama ghayruhu. Wa kadhalika ghayruhu yadhunnu fihi dhalika, ba yuzannu ba, yadhunnu fihi dhalika. Sai ya zanto kuma wani ma in ya gan shi, shi ma sai ya riƙa zatansa haka, sai ya riƙa zatansa cewa waliyi ne, yana kuma kan hanyar waliyai, wanda kuma duka ba haka ba ne. To duk wannan Ibn Taymiyyah yana ta wannan bayani ne don ya wayarwa da mutane kai, su gane cewa dan kawai kaga mutum yana yin wasu abubuwa na ban mamaki da sunan shi waliyi ne, ya yi kime rauni, ya sa alkyabba, ya riƙe dogon carbi, ka zo ya gaggaya maka wasu abubuwan da suka dangance ka, Sai ka tafi kana cewa ai lalle ka yadda babban waliyi ne, kuma hanyar da yake kai hanyar gaskiya ce, tare da cewa hanyar tashi ta yi hannun riga da hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to kakka rudu da wannan, shedanun su ne suke taimaka musu. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yusirun. Su suke taimaka musu kuma ba sa ƙasa a gwiwa wajen taimaka musu, ba ƙaƙƙautawa. Duk sanda suka nemi taimakon za su kawo musu, saboda su ma suna yi wa shaidanin abin da shaidanin suke so. Saboda haka kan wannan ya ruɗe ka. Ta yadda za ka gane karama shine ta kasance a hannun mutumin ƙwarai wanda aka san shi akan bin alkitabu was sunna, yana tafiya kan tafarkin alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ƙoƙarin kwatanta abin da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da aƙida mai kyau, sannan ibadarsa ita na tafiyar da ita akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu'amalarsa yana yin ta mai kyau. To idan wani abu ya bayyana a hannunsa na ban mamaki, to sai ka ce wannan karama ce Allah ya so shi da ita. Da me zaka auna wannan? Da halinsa da ɗabi'arsa da kyakkyawar aƙidarsa. Wanda kuma ka gan shi yana kan barna, yana aikata miyagun ayyuka, to ko ganin shi kai yana tashi da fifike a sama ko yana tafiya akan ruwa, to ka sani batacce ne, shaidani ne maridi. Saboda haka kakka yadda da abin da zai zo maka da shi, shaidanu ne suke taimaka masa. To wannan wayar da kan shine Ibnu Taymiyya yake ƙoƙari yayi a nan, amma da hujjoji da bayanai na hankali na nutsuwa, sai da zaka fahimci abin a ilmance ba da hayaniya ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.